Wasu malamai suna haɗa makarantar mata da maza wuri guda suke kwana. Babu dai bambanci, kuma akwai zargin malaman suna amfani da yara. Akwai wani yaro da muka kamo ɗan garin Kamba, shi kuma boka ne. Yaron da a tare da shi, shi aljani ne. So har ta kai ma in suka samu mace da a sa kare suna amfani da su, wanda ake kira Alu na Malam Labo. Ya kai ƙara ta kotu, kotu ta ba shi sammaci, ya riƙa sammaci ya jiha da shi ya ce bai zuwa, ya hi ƙarfin kotu. Mutanen shiya sun yi complain yaron nan yana zama da ɓarayi da karuwai, duk dai wasu abubuwan mara kyau, luwaɗi, sata da sauransu. Shi yasa nake ƙara son Guramu. Da wuya ka ji an ce ma ga gurmun da ya lalace. Da wuya. Ba ka gani wurin shaye-shaye don bai da ƙafafun zuwa shaye-shaye. Ba ka gani wurin sata don yanzu ana dahe shi. Ɗaya rana suna iya shiga gida biyar su yi sata da dare. Kaga mutane sun wahala. Kila ma ai wanda zai zo da shi da daddare da yakka zai hawa baka sani.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkan mu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu, tashar IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai yunƙurin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau ga mu cikin fadar Amirin Zoramawa, wato Malam Bello Ibrahim na Haliku, inda za mu kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi al'umma, musamman duba da kuma la'akari da cewa shine shugaba na kwantar da tarzoma da kuma kawo zaman lahiya a cikin masarautar Gwandu. Za ku ji mu, ku biyo mu sannu a hankali. Ranka ya daɗe, ga shi mai martaba Muhammadu Ilyasu Bashar ya sa ka zama jagora wurin kawo zaman lahiya da kuma kwantar da tarzoma, abin da ake kira security da turanci, a cikin masarautar Gwandu. Wace irin nasara ka samu bisa ga wannan aiki mai ɗimbin nauyi da mai girma sarki ya aza maka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, sunana Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, Amirin Zoramawa, kuma wakilin mai martaba Sarkin Gwandu akan sha'anin tsaron masarautar Gwandu. Hakikanin gaskiya, nasara sai godiya ga Allah, wadda in ka ban lokaci daga nan har gobe wallahi ba zan iya kawo ta ba. Amma dai zan iya faɗa maka 'yan kaɗan daga ciki, kila uku ko biyar ko 10. Na san akwai wata shekara, that is 2020 February, mun samu matsaloli na wasu malamai suna haɗa makarantar mata da maza wuri guda suke kwana, inda muka same su bayan kara, muka same su Badariya. Kuma Allah cikin ikon shi ya sa muka ɗauko waɗannan mutanen, matan da mazan. Abin haushi ma kashi 95 ko kashi 90 duka 'yan Niger ne. Only kashi 5 ko 10 ɗaya 'yan jihar Kebbi kuma 'yan Yawuri. So lokacin da muka kai su ga mai martaba, ya kira duka kansiloli ne, kowa ya mamaki, kuma ga uwayen yaran ga sai da aka kira su daga Neja.
Makaranta kamar wace iri?
Makarantar allo, makarantar zauri, wadda muka saba cewa ko da za a yi mata da maza wurin kowa daban, amma wannan sai ta ta'allaka wurin kwana guda, wurin cin abinci guda, wurin karatu, babu dai bambanci, kuma har akwai zargin malaman suna amfani da yara. So da Allah ya ba mu nasara muka kai su, mai martaba aika ma wannan sarakuna suka turo uwayensu, aka ba da mota daga nan Emirate da takarda aka kai ma Etsu Nupe, aka kuma kai ma shi sarkin Yawuri. To abin shawa ma da aka kai na Niger, shi gwamnan Niger ya aiko SSG shi, shi ya amshi wayannan mutanen kuma suka kai su wurin da aka killace mutane don a binciki lahiyarsu. Kuma suka wa sarkin Gwandu alƙawalin cewa daga yau yaran nan ba za su koma zuwa irin wannan lalurar ba, kuma za a bi musu provision, abin da aka ce ma za a biɗa musu wuri don su samu gurbin gudanar da rayuwarsu, masu iya sana'a ba su sana'a, masu karatu a sa su karatu. Ina iya tuna kuma ba da jimawa ba nan Badariya wajen gangaren wajen dutsen ga na bayan science, akwai wani yaro da muka kamo ɗan garin Kamba, shi kuma boka ne. Yaron da a tare da shi, shi aljani ne. Zai je yaron shi magana da matan aure, irin za a ba su sa'a mazansu, za a ba su haihuwa, za a ba su komi. Ko da za ku zo, yaron dama shi ne ya tambaye ki, shi ya faɗa miki akwai wani boka.
So in ki faɗi lokacin za ki zo, zai faɗa ma bokan nashi. Kina zakkuwa zai shige cikin ɗaki a sa mai baƙin zane, shi faɗi sunanki, shi faɗi lalurarki, kuma sai ke kawo mai giya. Sai an zo da giya, yana shiga da empty kwalaben giya kala kala irin wanda aka gare mu kamar kwalba biyar. So duk wadda aka zo da ita, bayan mintuttuka kaɗan zai sako empty waccan, sai shi riƙe ta ruwan. So har ta kai ma in suka samu mace da a sa kare suna amfani da su. Su ma Allah ba mu iko mun kamo su, kuma mun gabatar da su, kuma an kai su kotu, kotu ta musu hukunci. Na baya bayan gama shekaran jiya, satin da biyu da suka gabata, muna da akwai wani hakiminmu ɗan Galadiman Magaji Ahmadu Bala, ya garzaya gidan Ubandoma ta dalilin complaint ɗin mutanen shiya ta mutanen Gama Gira. Sun isko shi, sun yi mai complaint cewa suna da wani mutum wanda ya addabe su, wanda ake kira Alu na Malam Labbo. Ya kai ƙara ta kotu, kotu ta ba shi sammaci, ya riƙa sammaci ya jiha da shi, ya ce bai zuwa, ya yi ƙarfin kotu. So Allah cikin iko ne shi ɗan Galadima sai nashi aiki ta isko Ubandoma, ya ce mai to ga matsalar da ka faruwa cikin shiya te. Mutanen shiya sun yi complain yaro na yana zama da ɓarayi da karuwai, duk dai wasu abubuwan mara kyau, luwaɗi, sata da sauransu. So Ubandoma ya kira ni ta waya, matsayi na shugaba na ce mai gaskiya ne, amma ranka da yana neman a rubuta. To kaga shi daɗin masu ilimi, da yake yana da ilimi kuma shugaba ne mai son ci gaba. Wallahi bai ƙasa ga gwiwa ba, ba a ko wuce awa 6 ba ya rubuto min wannan koken. Bayan ya kawo ni kai wa magabata aka amince, Allah ya ba mu iko muka hidda ma'aikatanmu kusan mutum 200, muka haɗa da 'yan sanda da civil defense da vigilante. Ƙarfe 3 da wani abu na dare zuwa ƙarfe 4 muka kai farmaki wannan wurin, kuma Allah ba mu nasara muka kamo su mata da maza daban-daban. To kaga duk waɗannan nasarori ne waɗanda ake godiya ga Allah, don ba yin mu ba ne, yin Allah ne.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani kira da za ka yi ga matasa, musamman masu jini a jika, duba da cewa harkar laifuka ta ta'allaka ne cikin matasa masu ƙananan shekaru? Akwai kira ko jan hankali da za ka yi zuwa gare su?
Ƙwarai. Ai kullum kiran mu ga uwaye su kula da ɗiyansu, kuma yanzu ma in ka ji hirar da ni, shi yasa nake ƙara son guramun. Da wuya ka ji an ce ma ga gurmun da ya lalace. Da wuya. Ba ka gani wurin shaye-shaye don bai da ƙafafun zuwa shaye-shaye. Ba ka gani wurin sata don yanzu ana dahe shi. So kaga kai da adda ƙafar ba ta yi ma amfani ba. Don abin da amfaninta ka kyautata ma uwayenka da suka wahala da kai. Sannan uwaye mun sha faɗa musu. Za ka ga uba, yanzu ba muna damana ba, to sai ka ga mutum in ya shuka buhu, misali zan baka, wanda ya sa buhun gero guda ga gona, aƙalla dame nawa kake tsammanin ya samu? Kila ya ce dame 1000 misali ko 500 don ya watsa buhu. To idan hacin nan ya hidda kai, ya yi bununi, ya kakkaɓe tsaba ta hito, kahin sahiya aje satin ga zai girbi, sai ɗaya bahillace ya shiga duk ya cinye abincin nan. Kana ganin duk garin ga an taru akwai mai bashi hankuri shi? To kaga wannan na shekara guda ta bahillace ko kuma mutane 'yan uwa ne suka mai ɓanna. Ba wai dole sai bahillace ba, ko Hausawa ko maƙwabta ne. Ok, to bai iya haƙuri na shekara guda. Amma yanzu kai ne ka haihi yaro, tun ran da ka haihi shi ranar farko, in yar ɗin da ya yi na faɗuwar gaban ka na, don ka san jidali ya saka ma na sayan rago, na sayan geron kunu, na sayan itace. An gama wahalar satin buki, an dawo wahalar ban nono, kana sayan gero kullum, uwan na cewa geronta ya ƙare. Duk yaro ya fara takawa, kai da koma kwana sai wanda ya gani, don cikin dare shi muku kuka, ka jijjiga uwa ta jijjiga, shi fara wayo, ka kai shi makaranta. Ƙarfe 7 ka ɗauko kekenka ko mashin ko ka kira ɗan kabu-kabu ko ɗan Vespa ka shirya da shi wanda zai kai ɗanka. Kai da uwarka duk ba ku ci indomi ba, amma ka dafa ma yaronka indomi ko taliya, ka sa mai ga akwati ya wuce. Ya ƙare na firamare, ya ƙare firamare wahalce. Kai ko taggo ƙwarai ba ka yi saboda dai ka wa yaronka abin da ya kamata. Ya zo secondary school, sanda zai na jami'a kana ganin ka kai ga mutum. Duk wanga investing da ka yi na 20 years, wai ɗai sai ga ɗan maƙwabcinka wanda a lalatacce, sai shi zo shi alliance shi haɗaka da yaronka. Sannan ka kawo ido ka sa mai saboda kunyar uban wancan. To faɗa min halakar da ta wuce wannan.
Amma an ce yin abincin ka ɗai na shekara ka ɗora faɗa, wallahi ko taho garin ga baka yadda, sai ka tai kotu sai an biya ka. Amma ga an lalata ma tarbiyyar yaronka na shekara 20, ka yi shu. Ai abu uban yaro na abokinka na, ko da uba ne da kai tare an kai muku kuidu. Kuidun banza. Sai shi ɓata ma tarbiyyar naka yaro. Sannan in yaron ga guda lalace ya samu ɗan uwa, duk shiyar za ta samu matsala. Ɗaya rana suna iya shiga gida biyar su yi sata da dare. Kaga mutane sun wahala. In bai samu mataimaki ba, shina jin tsoro, sannan ko da ya yi tashi ‘yar kaɗanta, ɗaya rana ko kwana 2 ana kame shi. Amma in ya samu mataimaki yau, ya samu mataimaki gobe, ya samu jibi, kahin a ankara irin halin da muke ciki kenan yanzu. To ba abun da ya kai tarbiyya daɗi, kuma ba abun da ya kai uwaye hakkin suna su kula ga ɗiyansu. Amana ce Allah ya ba su. Kullum mai martaba na faɗi, kuma shi yasa ko yaushe muke kwaikwayo da ubanmu General Ilyasu Bashar. Idan Allah ya baka abin kiwo, to ka kula da shi. Yanzu sallah mun ka ƙare, na sha faɗi ne nan. Duk wanda ya sai ragon 80,000 zuwa 100 ya turke, tsakaninka da Allah kafin sallah, a ce gobe daren sallah, ba ran Alhamis ba misali, tunda an yi sallah Asabar, sai ka zo da magariba. Inda ka ɗaura ragonka ko da haka diba ba ka gane ba. Duk shiyar nan sai ka rage ta gida gida kana tambayar ragonka. Amma ƙarfe 10 na dare ka yi baka ga ɗanka ba, za ka rufe gida baka tambayi kowa ba. Cewa haka wai samari na yana can wurin kallo ko yana can tare da abokai ne. Shi zai zo ya rufe gida. Baka san da inda ya hito ba. Baka san da wa yake tare ba kafin shi zo gidanka. Baka san da wa zai shiga gidanka a kwana ba. Kila ma wanda zai zo da shi da daddare ɗiyarka zai hawa baka sani ba. Saboda ka bar ƙofa ka buɗe, in ya taho, a ai Audullahi na waje, in ya taho shi rufe gida. Uwa ta ce ka ko kyauta yaran ga ai suna wurin kallon ƙwallo. Shikenan. Martaba Sarkin Gwandu ya sha faɗa mana mun jiya, abun ya shiga kunnen mu cewa kada ku ci amana uwayenku. Yanzu in mutum ya ce ma kada ka ci amana mahaifinka, me za ka tunani? Sai ka yi tunanin kamar wani abu na za ka aikata na daban. To wani abu na na daban mai muni. Abin da mai martaba ya muna fassara shine, kai mahaifinka ya rungume ka, ya sa ka ga jiki, ya baka tarbiyya ka girma. Shi ya sai da iyaye ne suka ba shi tarbiyya, shi ma ya baka. To amma kai ka ƙi ba ɗiyanka wannan tarbiyyar da anka ba ka, ka ci amanar mahaifinka. Don ya koya ma wani abu na legacy, amma kai ka ƙi saukar da shi, abin da ake ce ma step down. Ka ƙi saukar da shi ga ɗiyanka don su san unhwanin wannan damar da mahaifinka ya samu. Duk wanda a warinmu da yannanmu, babu wanda ka cewa ya rufe ƙofar gidansu, sai dai uba ne shi rufe mai ita. Duk wanda a warinmu da yannanmu zuwa sama, duk ɗan shekara 45 da 8, 50 har abin da ya kai 70, babu wanda ka ce ma shi ka rufe ƙofar gidansu, sai dai uba ne. Babu wanda ka ce ma shi ka faɗi yadda za a yi gidansu, sai dai uba ne. Yanzu kamar ni kusan mu 18 an kawo kaciya lokaci guda. Haka ɗaya mahaifinmu ya tara ko wuce ɗan wane na a kira shi, a kira, ba ko an sai an haɗa kiran kuɗi ya kai ga wanzami zaune a dahe a yanki. Kuma in lokacin bikin ne yayi, za a aika ma kowane gida abin yin masa, ba ma masa aka ɗauka a kai ba, a'a, ga masaki aka sa abin yin masa a aika su yi da kansu. Kaga akwai zumunta, akwai mutuntawa. Amma yanzu sai ka ga ɗanka shi ɗaya ɗanka, ɗanka shi ɗaya ɗanka, ɗan ƙaninka ma baka isa gare ba, ɗan wanka ma baka isa gare ba. Sai ka ga ƙane ya wa ɗan wa faɗa, wa ya zo shina mata ta ta zugo shi. Yanzu ai wane ya kula ma wane, dama bai ƙauna ta yi. Sai ɗaya ka ga wa ya hito babu kunya babu tsoron Allah. Wurin zama daba bakin titi. Ƙane na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi nune ya ce kashi koma wa ɗa ne magana. To shi ya da ɗa in ma ga mutunci, ai ɗan ƙane ne na. Ko ya ce kashi koma wa ɗiya ta magana, ai ya kula mata don mi? Don matar ta zugo shi. Ta ce ai wane kullum ya kula ma wane, har dai ana gida guda. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kare mutuncin da iyayenmu suka yi muna. Mu san tarbiyyar ɗiya ga hannunmu take. In muka samu wannan tarbiyya, Allah zai taimake mu abubuwa su rage.
Kamin kammala wannan rahoto, shugaban ƙwallon guragu na jihar Kebbi, wato Para Soccer, ya yi godiya ga Amirun Zurmawa inda yake cewa:
Abin da kai muna, Allah ya saka mu da alheri. Allah ya saka mu da alheri. Ubangiji Allah ya saka gama lahiya da duniya ga. Allah shi ma jagora, mun gode ƙwarai.
A nashi jawabin, sakataren ƙwallon guragu na jihar Kebbi ya yabawa Amirun Zurmawa A bisa ƙoƙarin da yake yi na wurin ganin sun mallaki hili nasu na kansu.
Para Soccer ta jihar Kebbi kana cikin mutanen da sun ka bata gudunmuwa da kulawa ƙwarai da gaske, tun ta ɓangaren tafiya da take yi har zuwa wannan lokaci da Allah ya ƙaddari ka zo ka assasa wani abu da ba a samu wani jigo jihar Kebbi wanda ya yi shi ba. Sannan babban abu na biyu da mun ka ji daɗi ne mun ka kwana cikin farin ciki, wannan hilin da mun ka nuna maka, ranka ya daɗe, mun sha nuna ma mutane shi daban-daban. Babu abin da suka cewa game da wannan hili sai dai za a duba. Amma ranar da an ka nuna ma wannan hili, cikin ikon Allah ka lashi takobin za a yi shi gaba gaɗi domin mu samu namu. Taimaka muna ga wannan lalura yana ƙara kawo mana ƙwarin gwiwa na mu rage barace-barace kuma ya zama muna dogaro ga kai.
Abubuwan da ake fama da su na harkar barace-barace cikin jihar mu ta Kebbi, gaskiya insha Allah za su kau. To kuma mu abin da za mu ƙara gode Allah da ya ba mu kai, kana jin tausan mu, kuma ko da yaushe idan muka zo muka da magana wadda ta shahi irin wanga abu na harkar ci gaba na guramu, kana tsaye ka ga sai inda ƙarfin ka ya ƙare ka yi mana shi. Abin da ya ƙara kawo mu wurin ga gaskiya, ranka ya daɗe, jinjina da godiya zuwa gare ka. Ubangiji Allah ya ƙara saka maka da alheri.
Sunana Kabiru Umar, kuma ni ne kaftin na Para Soccer Kebbi State. Na zo in yi godiya da nuna farin ciki a madadin 'yan wasa bisa irin karamci da daraja da kulawa da mai girma Amiru Zurama ya nuna mana. Kusan shekaru da yawa muna wannan ƙwallo amma ba a san da mu ba. Ba mu taɓa samun wani jigo ba ko basarake wanda ya ba da lokaci ne ko da minti 5 na ya je ya zauna ya ga irin rawar da muke takawa in ba Amiru Zurama ba. To muna godiya, Ubangiji Allah ya saka maka da gidan aljanna. Kuma 'yan wasa da na Sokoto da na jihar Kebbi wallahi sun ce mu yi maka godiya bisa irin karamcin da kai mana.
Rahimu sallallahu ala nabiyil karim. Shugaba wanda ake kira da suna chairman, sakatare, captain da 'yan tawagar Para Soccer, malamina Malam Abubakar Cika, kwamandan na vigilante, da kuma babban hakimi, mun tuya mun mance da albasa, hakimin Koka Kola, 'yan uwa, assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya ina mai cike da farin cikin wannan rana ta zakko 'yan uwana fada ta domin su yi godiya bisa ga Allah ba mu iko ɗaya daga cikin nauyin da Allah aza mana muka sauke. Wannan tsakanin da Allah ni ban ɗauke shi ta ma da kuka ɗauke shi ba, sai na ga kun kai abin har inda bai kai ba. To an gode ma Allah. Amma shi Allah ya san niyyata dama abin da dai an nuhi na ɗebe muku kewa, nuna ana tare da ku. Saboda shi shugaba kowane iri ne, kamar kai ne da gidanka. In Allah ya jarabce ka gidanka, duk wanda annan babu wanda an ka faɗa ma baba ne zai haihi gurmu. Babu wanda an ka faɗa ma baba ne za a haihi makaho ko zai haihi makaho ko kuturu ko kurma. Iko ne na Allah, ganin dama na. Wani baba ne ba gurmu ba ne, ba makaho ba ne, ba kuturu ba ne, amma shi haihi gurmu ko makaho ko kuturu. Kuma tun daga haihuwa, ba ma sai an girma ba. So don ɗaya Allah shi gwadi iko ne cewa ka san akwai mahalicci. Tunda ana cewa abin da duk uba ya shi ɗa ka yi. To ga uba lahiya lau, sanka sanka, amma ya haihi ɗa naɗe, ko ya haihi ɗa bai gani, ko ya haihi ɗa, you know. To kullum kowane iri shugaba abin da ya kamata shi jawo kowa. Wani ma sai ka ga kila along the line bayan ya girma na Allah zai kawo mai ƙaddarar haɗari, mashin, keke, mota, wani abu ya shigo, ƙafar ta lalace ya zama haka inda ya zama. Wani kuma ciwo zai shigo shi, irin sanƙarau, irin malaria, irin mi can da lokacin da ba a kula da asibiti ba har ciwo ya shigo. To don me za a gudan wa'yanga mutanen? 'Yan uwanka ne, ido biyu gare su, hanci biyu, kunne biyu, baki guda, hannu biyu, ƙafa biyu. So 'yan uwanmu ne. Sannan kai shugaba, shi yasa ake cewa da mugu da na ƙwarai duk na shugaba ne. Akwai ranar mugu, akwai ranar na ƙwarai. Don duk wanda za a iya zakkuwa, kamar yadda wani ka cewa na, da karen wasu gwamma karen ku. To tsakanin da Allah ni na ɗauke ku cikin jini na, 'yan uwa, ɗiya, abokai, aminai. Kuma Allah ya sani, har ga Allah lokacin da ya tsaye mini wannan maganar, na ɗauke shi akan farkon soyayya da tsakanina da shi.
Da kuma soyayya tsakanina da ku. Na sani in wasun ku ba su sani ba, da wuya a yi Juma'a ba ka ga guragu masu kekuna nan da yanzu haka in tsaya 06 har saukowa suka bisa kekuna suna zaune ƙasa, in ce za mu sa muku shokin, kuna iya tashi, sai a ɗora dariya. So duk inda sun ka gani in aure za a je, za su je su tare hanya sai na wuce. To kaga baka wa mutane komai ba, soyayya ɗaya ta Allah ya sa. Don mi? Don sun ga ina ƙaunar su, ga wani ɗan uwansu na riƙa kuma kullum muna tare da su. To abu na biyu wanda ya ƙara jan hankali na shine, gwamnati kullum tana cewa a ce ku bar bara, ku bar bara. Shin in kuka bar bara mi za ku yi? To yanzu sai ga Allah ya kawo yau ƙwallo duk duniya, duk duniya babu ƙasar da taka arziki wanda ya hina 'yan ƙwallo. Duk duniya babu, in dai ba mutum mai arzikin kwamfuta Bill Gates ba. Duk wani yanzu masu arzikin kwara-kwara ba su 'yan ƙwallo ba. In ka diba, alhamdulillah, kuma Allah da ya taimake mu ya ba mu haziƙan 'yan wasa a jihar Kebbi. Wallahi duk wanda ya tai ƙwallon nan zai so ku ga zuciya don kun nuna abin da aka ce ma cancanta. An yi wasa, an yi dariya, an yi taɓe-taɓe, an yankar da kowa bai tsammani a ce guramu na yanta. So alhamdulillahi, kaga mu abin farin cikin mu ne. Kuma kamar ni ce muku, ni tsakanin da Allah na yi alƙawalin duk inda za ku ƙwallo ni a gaba ga ƙwallo ku. Kuma insha Allahu wannan hilin naku zan samu jama'a, za mu je mu samu komi za ka yi akwai ƙa'ida. Hilin yana ƙarƙashin kwamishina na works. A gina wurin nan, mu tabbatar da an gina shi. Jiha dai mu adda ita, kuma Allah ya taimake mu muna cikin jiha kuma ana sauraron mu ko muna iya bada abin mu ai. So taimakon da Allah ya muna na wannan, za mu yi ƙoƙari Allah ya taimake mu cikin iyawar shi a ga an samu standard hili naku har muna iya kira inter competition. Kuma wanda ga lokacin nan in za a sake wata competition, to na tabbatar da za ku yi haka farin ciki. Saboda duka hakimanmu da uwayen ƙasarmu da 'yan siyasarmu duka zan gayyato su, su ga abin da masu ƙafa ma ba su iya yi. Bisa ga mutuntawa da kuka yi, kuka zo kuka yi mana godiya bisa ga damar da Allah ya bawa muka je kallon wasanku. Kuma 'yan ƙwallonmu, kaftin da sauransu, Abubakar, muna ƙara, duk dai Abubakar Abubakar ne, muna ƙara jan kunnuwan ku cewa to kada wannan ya zama kawai ku sagarce ku ce a shi kenan yanzu kwance za ku yi. A training ya zama dole, sannan kuma biyayya ga shugabanni ita ce nasara. Jagoranci wuya gare shi, amma sai a yi ta haƙuri, saboda kullum ganin aka yi manyan sun yi abin da ba daidai ba. Shugabanci abu na mai wuya. Wanda a zaune ya fi kowa ganin sauƙin shugabanci, sannan ya fi ganin kowa sauƙin kuri. Amma da ran da an ka aza shi bisa ga teburin nan, yanzu yana dambalewa. To shi yasa ake son ana wa shugabanni addu'a don su ajaye kamar mutum ne ka jan mota. Shi yasa in ka ga wasu na wa gwamna ko shugaban ƙasa baƙar addu'a, za ka san ba su san ciwon kansu ba. Yau wanda ya matuƙi jirgin sama misali, yana ɗaukar mutum 500. Kila ya ɓata ma rai shi direban jirgin sama saboda jiya kamata a ɗauko ku ba a ɗauko ba, sai ka ce Allah ya kada jirgin. To mutum nawa za su mutu Allah ya kada jirgin? To shi yasa mutane ba a son suna shugabanni mugun addu'a, don in shugaba ya halaka, da al'umma zai halaka. In ya shiryu kuma al'umma za su shiryu. So muna ƙara roƙon ku a ƙara gwamnati addu'a zaman lahiya, jihar mu ta zauna lahiya, Allah ya tsare mu da harkar 'yan ɗauke-ɗauken ga.
A bisa ga haka muke roƙon ku da ku shiga ku danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.